Shin wannan addu'a ana yin ta ne lokacin da za a sha ruwa ko bayan an sha ruwa? Na'am? Bayan an sha ruwa. Me dalilin cewa bayan an sha ruwa ne? To, zan warware wata tsohuwar fatawa da na yi. Fatawar da na yi lokacin da na karantar da littafin Sifatu Saumin Nabi na sallallahu na Sheikh Sa'id bin Ali Al-Hilali da Sa'ad Ali bin Hassan bin Ali, shine cewa Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam na wadawa muka ce? Sifatu Saumin Nabi na wadawa? Ba kuma san author ɗin littafin ba? Salim bin Eid Al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulhamid, su biyu suka rubuta, dukkaninsu manyan ɗaliban Sheikh Muhammad Nasir ne. Salim bin Eid Al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulhamid, su biyu suka rubuta littafi din. A time ɗin da na karantar da littafin na farko 1999 ne, shekara 30 da nawa kenan? Shekara 25 takriban na karantar da shi a Majalis Ibn Uthaymin a Gombe. Fatawar da na bayar a lokacin gaskiya shine cewa, kuma na maimaita ta a wurare biyu, shine cewa sai an sha ruwa ake addu'a. So amma yau zan warware kaina. Yanzu na dawo kan fatawar ba sai an sha ruwa a yi ba, ya dace a yi ta ne gabanin a sha ruwa. Tufka da warwara ko? So za mu ci gaba da yi. Ba mu da fargaba. Kullum a musulunci abinda muka faɗa, in muka ga dalilin da ya fi namu ƙarfi, sai mu zo mu warware shi. Haka addini yake. Imamu Shafi'i rahimahullah da ya fita daga ƙasarsa ya je Misira, ya canja fatawa sama da guda 7,000 a lokacin. Kawai tafiya yi, amma ya sa ya ta canja, saboda haka addini yake. Duk inda ka ga hujja da ta taka ƙarfi, sai ka ajiye ka ɗauka, shikenan ka huta. Yasa ba na fargaba. Kullum na faɗa, in na ga abin da ya fi hujja sai in zo in warware kayana. So ni na warware. A yanzu fahimta ta kuma yadda ni nake yi, gabanin na sha ruwa nake addu'a din. Me dalili? Hujjar da dama aka riƙe na cewa a yi addu'ar bayan shan ruwa, mafi girman hujji shajar shine idza aftara, cewa in ya sha ruwa da ya zo a hadisin. Kuma a cikin wannan hujjar shine ya ce zahaba zama'u, kishirwa ya tafi, wa butallatil uruq, jijiyoyi sun sake. Sai suka ce ai an riga an sha ruwa. To ne ita ce hujjar da muka riƙe akan fatawa ta farko. Me dalilin kuma cewa za a yi kafin a sha? Hujja ta farko da zan faɗa shine idan ka duba cikin littafin Ibnu Asir rahmatullahi alai da ya kawo ƙawa'id na balaga, ya ce a ƙa'ida na harshen Larabci ana iya aiki da fi'ili mudari'i a wurin fi'ili madi, ko a yi aiki da fi'ili madi a wurin fi'ili mudari'i. Wato kana iya kawo past tense a wurin future tense ko present tense, kana iya kawo present tense a wurin me? A wurin past tense. Kana iya faɗan abin da ya faru sai ka kashi a siffar kamar mai faruwa ko zai faru. Kana iya kuma kawo abin da bai faru ba ka ce zai me? Zai iya faruwa. Qur'ani yana da wannan da dama. Daga cikin misali da zaka ɗauka, ayar da Allah ta riƙe cewa fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, cikin Inshiqaq aya ta 8. Ibnu Uthaymin rahimahullah ke cewa kuma in ka ɗauki ayar da Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id min albayt rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, kaga wannan fi'ili ne madi ne, amma sai aka ce wa idh yarfa'u, ana mai da shi kawai me a lokacin da yake yi. Sai ce to kaga a nan wurin an yi itlaqin dinsa a yadda yake a Bakara aya ta 127, in ka duba tafsirin Ibn Uthaymin rahimahullah ya kawo. Sai na biyu, akwai fatawai na Ibn Uthaymin rahimahullah kaman guda biyar da akan matsala din. Ɗaya daga cikin su, in ka duba Majmu'un Fatawa mujalladi na 19, tambaya ta 341, da aka tambaye sai ya ce abin da ya fi nutsuwa da shi shine a yi addu'ar gabanin a sha ruwa ba bayan an sha ba. Na farko ya amsa tambaya akan cewa dan an ce zahaba zama'u, kishirwa ya tafi, ba ishara ne cewa sai an sha ruwan ba.
Ai mai azumi yana kammala azuminsa ne daga an kira sallah. Kiran sallan da aka yi, ko mutum ma fa bai sha ruwa ba, yayi me? Ya gama azumi. Shi yasa yanzu misali mun saba buɗe baki da dibino ko 'ya'yan itatuwa ko ruwa. Sai wani ya faru da ya tashi buɗe baki yana da iyali, sai ya yi mu'amalan aure da iyalinsa a matsayin buɗe baki, akwai kafara a kansa? Amma inda fa ya yi mu'amalan aure da iyalinsa a iya cikin azumi fa, akwai kafara. Amma bayan an kira sallah idan ya, akwai kafara? Babu. A kenan ba ci ko sha ɗin ne kaɗai kammala azumin ba, a lokacin da ranar ta faɗi azumi ya cika, shi ne kammala azumin. Don haka sai ce kiran zahaba zama'u wa butallatil uruqu, na'am, ya zo a matsayin fi'ili madi da ya wuce. Amma sai ya ce in muka duba nassosin da ke kwadaitar da addu'a, sun fi ishara zuwa ga yin addu'a a lokacin da za ka yi buɗe bakin da azumin a bakinka gabanin ka karya. Ya ce don kana da azumin ya fi tabbatar da takawarka ga Allah, ya fi tabbatar da ƙaskantar da kanka ga Allah, kuma ya fi nuna buƙatuwarka zuwa ga Allah, kai mubutar ne a lokacin. Sai ce wannan ya fi ga haka. Sannan na uku ya kawo hadisin da Annabi ke cewa salatu da awatun mustajaba la shakka fihinna, addu'o'i uku Allah yana karɓa babu kokonto. Akwai da'awatul walid, addu'ar mahaifi ko mahaifiya. Sai ce wa da'awatus sa'im, ai addu'ar mai azumi. Yace kaga kenan ai akwai nassosin da ke tabbatar da cewa a lokacin da kake cikin azumin. Mafhum? Tayyib. Don haka dalilai da suke nunawa sun fi nuna kusancin yin addu'a da azumin a bakinka gabanin ka yi buɗe bakin zancewa bayan ka yi buɗe baki. Kuma ishara zuwa ga cewa an kawo shi a cewa zahaba zama, ishirwan ya tafi, wannan akwai ayoyi da dama a Ƙur'ani da za a kawo aikin da zai faru nan gaba a kawo shi a ya faru, ko a kawo aikin da bai faru ba a matsayin aikin da ya faru a matsayin zai faru. Wannan misalai guda biyu da na bayar sun isa. Kuma a ka'idar malaman balaga sun ce wannan fasaha ne na magana, ai ka'ida ce a balaga, wanda ko balaga alwazi haka karanta akwai ka'ida da ke supporting ɗinka a kai. So da haka ala ayi halin waɗannan irin hujjoji a yanzu na fi nutsuwa da yin buɗe ba addu'a dab da yin buɗe baki gabanin in buɗe baki na, ba wai bayan na yi buɗe bakin ba. So da haka yin akwai wanda ya ji tsohuwar fatawa ta a shekarun baya, to yanzu akan.